Wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi.
Allah, Allah, Allah.
Yan uwa, ahbabu rasulillah, ina yin sallama a gare mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Kaji kowa dai yanzu wannan yana daga abin da ya kamata a dinga izina. Ita rayuwa gaskiya, abin da Allah ya fi so shine in kaga abu yana faruwa, to ba kurin kallon abin za ka dinga yi da iyaka wannan idan ba. Izina ake so ka dinga halarto da abun, ka dinga jujjuya shi, kana ganin tasarrufin Allah a ciki. Yanzu da Allah, tun ran 1 ga watan Rabiul Awwal kullum lasifikoki an sakuwa suke yi da sunan wannan annabi.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Gobe ma yi za a yi, jiya ma an yi, har wata ya tafi, har Ramadana ya shigo, har shekara ta ƙare ma gaba ɗaya. To farko sai ka yi wa kanka tambaya, wai me yasa ba ma za a ce an yi iyayi a haƙura mana a haka a tare? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ga wasu kalmomi guda biyu da Shehu Ibrahim ke faɗa, yana cewa waya kafihi madha zatuhu wa sifatuhu, Muhammadu fi'lul hamdi min hamdi Ahmad. Nan wurin ba zan manta ba, jan baki ya jawo wannan baiti a gurin Shehu Alaraji, waya kafihi madha zatuhu wa sifatuhu, Muhammadu fi'lul hamdi min hamdi Ahmad. Ya ishe shi, ya kafihi madhan zatuhu, zatin da Allah ya masa ya ishe shi yabo, wasu fatu, sufofin da Allah ya bashi sun ishe shi yabo, ba ma sai wani ya yabe shi. Me yasa? Muhammadu fi'ilul hamd, shi annabi aikin Allah ne, shi na Allah ne. Tun da Allah ya shi ya sa masa wannan suna, to ya haɗa halitta da aiki. Ba halitta ba su isa su yi shiru su yi magana, su yi shiru a daina maganarsa ba, irin yadda wasu a fahimtarsu haka suke ganin za a yi. To har abada haka ba za ta faru, saboda shi na Allah ne, Allah ne yake kishinsa. Muna tafiya za mu je jifa a Maka, sai wani muna tafiya ɗan uwa ya ce da ni, "Malam, so nake zan wa shugaba wasu baitoci, ba masu yawa ba ne, amma a fahimta ta ni ne farkon wanda zan fara baitocin." Na ce, "To na san dai ba zai yiwu ba, amma faɗa min me kake nufi." Ya ce, "Surorin Ƙur'ani nake so zan ɗebo guda 114 nan, kowace sura an ɗaukan da aka yi ta, ina jin kakan kama na wajen biyar ba ya shi ba." Malam sai da yake ya ji maganar da wani kunne, sai kama kuka. To wannan annabi ya yake, ya wannan shugaba yake?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sa kullum ka dinga yi wa Allah magiya, kada ya bakka da bawo, ka roƙe shi ya baka ƙwayar wannan mahabbar ta sami summa ka iya ganinsa da yadda ake so a gan shi, ba jin kunne sansa ya samu guri ya mamaye zuciyarka ya zauna a ciki. Duk shi ne fa dalilin da ya sa ake faɗar waɗannan tadodi, ɗabi'o'i masu ban tsoro. Mana aikin zamani fa itishe sunan bayi, ya shafe su, komai nagartarsu, komai jalalarsu. Wannan dare da rana jadidai na ɗin nan suna istila'i a kansu, sai an nemi su an rasa ambatonsu.
Sai an bincika babu su, babu dalilinsu. Kullum mabiyansu ya su ta raguwa. Da Umara yana cewa wannan ka'idar hatta annabawa ba ta ƙyale su ba. In ka nemi asaru nasu babu. Ina ne kabarin Annabi Musa? Ina kabarin Annabi Nuhu? Ba sa. Amma kana so ka ga inda aka yi istilayi akan zamani, je ka shiga babu salama gobe. Yanzu maganar nan da nake, ana nan ana layi, kowa yana assalamu alaikum ya Rasulallah, kad ballagta risala wa addaita al-amana. Wani ma in ya zo wannan din zai yi kuka ko. Wani dan uwanmu ya zo yi ziyara, zai fita sai ya ga wani yayi irin wada'i kurin, sai ga ya juya baya, baya so ya ba wa shabakin baya, ina tafiya da baya da baya. Shi ma sai ya irin wannan, shi ma ya dinga tafiya da baya da baya har ya fita da ƙofa, har suka yi nisa. To da ya tafi ya kwanta ina bacci, malam sai ya ga mutumin nan yana tambayar sai yana cewa, malam, ya aka yi kai ba jinsin mu ba ne, kaga muna yin abu kai ma ka ara ka yawo? Yace har idawo Najeriya kullum sai ya ga mutumin nan a bacci yana tambayar sa, wai ka ban ansa, me yasa kake yin abin da kai ba irin mu ba kuma kake yin abin da mu muke yi? Kaga shugaba sallallahu alaihi wasallam fi'ilul hamd. Tunda kaji Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, duk godiya ta Allah ce. To ina godiya take? Ina za mu ganta? Ya ce to ga Muhammad shine mazharul hamd, kuma aikin Allah ne, Allah ne yake ɗaukan nauyin wannan aiki na bayyana annabi. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna min albayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab ulaika yal'anuhum Allah wa yal'anuhum al-la'inun. Duk mashadin manzon Allah ne. Allah ya ce duk waɗanda suka ɓoye mun abin da na saukar da daga albayyana, ayoyin shari'a, wal huda da shari'a. Malam, albayyana manzon Allah ne, alhuda din ma manzon Allah ne. Allah ka ya ce min ba'di ma bayyanahu lin-nas fil kitab, bayan ni ne ne aikin bayyana shi a cikin littafi, ni ne na ɗau nauyin ban saukar da wani littafi ba sai na faɗa annaba ce. Haka Allah ya yi shi. Sai in ka je ziyara sai ka dinga suranta, wai idan da shugaba zai fito ya za a bi shi, yaya ake? Waɗannan bayan Allah ne suka gani a tare da shi, wanda mutum sahabi ya ce ma tun da shugaba ya wafati, Allah ka mai da ni makaho ni in huta. Ina idan ka ya ce to ragowa aikin mai zai yi saboda wannan shugaba sallallahu alaihi wasallam. To halayensa wannan ayyuka ne na Allah da i bayyana matsayi. Dama abubuwan nan guda biyu har yau an rasa mai kwarin kai a cikin duniyar masana wanda zai iya ma tarji ya ce ɗaya ne ya fi ɗaya. Bisa ga shi yana cewa ihsanuhu wal husnu fihi tanaza. Da kyan ɗabi'o'in annabi da kyan siffofinsa har yau an rasa wanne ne ya fi wani kyau a ciki. Tunda dai siffar samala a ce kana azharar launi, a da'aja, anjala, ashkala, a hadabal ashfari, billahi da duk duniya ba wanda idan sai haɗa wannan siffofin guda huɗu babu. Ko aljani ne bai zai haɗa wannan ya dai hau. Shi Allah ya ba wannan kuma i bashi kyan siffa, sannan ƙwayar cikin ma ta zama mafi kyau. Kaga idansa azharar lau, a da'aja, anjala, ashkala, a hadabal ashfari. To wani irin kyau wannan idan ya haɗa? Kuma aka zo sahun sallah yana gidan liman, wani ya ce Kana cewa wani gyara, wani gyara, to ko baka waiwayo ba dama kana ganin eh. Allah ya ce fa wallahi la ya khafa alayya khushu'ukum. Yace ai ba wai sahu ba, har tsoron Allah zuciyar kuma ina gani. Wannan sai annabi Muhammad. Duk wanda suna nan ana karantawa, amma aikin Allah shine in ya ga dama sai ya ɗauko kwantsa sai ya lillika wa wasu idanuwan ma ai ta wani zarafi, amma su ba su san me ake yi kuma ba za su gan shi. Wa min aina tara shamsa muqlatun amyab. A ce maganar afuwar annabi, manzo Allah ne afuwa ne. Ina ma a ce za mu ɗau afuwar annabi mu dinga aiki da ita, da mun yi sa'a. Afuwa mai afuwa ne shi sallallahu alaihi wasallam, afuwun anil jani. Ka san aljani shine wanda zai laifin da ba afuwa a cikinsa. Yanzu akwai wata ka'ida tana nan, wani laifi a duniya a ɓangaren laifuffuka, in dai mutum ya yi shi fille maka ya shi ne ɗan leƙen asirin ƙasa da ƙasa. In dai aka kama shi sai kisa mata mai zuwa ya faɗi asirin ƙasa. Amma kaga sahibu shari'ati sanda ya fito daga Madina, ina tafiya, ana tafiya, ana tafiya, kurin ya ce ina a kirawo Sayyidina Ali, a kirawo Sayyidina Zubairu, a kira wasu daga cikin sahabban. Sai ya ce a kira su. Suka zo, sai ya ce ku kama sauri, ku yi ta sauri sai kun je Rawdatu Khakh. Idan kuka je nan za ku ga wata mata tana tafiya. Idan kun ganta ku ce ta ba ku saƙon da aka ba ta ku kawo, ta ba ku tafi. Suna sauri, suna sauri, suna sauri, har suna neman su ɗeba Hasan da ya ce haddasana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa huwa sadiqul masduq. Yanzu da Allah ka ji wani abu da ake ta yi a kwanan nan, likitoci kaga suna, in kana buɗe kafar sadarwa za ka ji suna ta ƙoƙarin karanta wa mutane abinci kaza kakkaci, abinci kaza kakkaci, zai ƙara maka starch a jikinka, abinci kaza zai ƙara maka siga, abinci kaza zai haifar ma da wato hawan jini. Duk kusan sun kusa su haramta abincin da ake ci. Ina kallon wani ya rubuta wa wani dakta, to dakta ka dubi girman Allah ka gaya mana abin da za mu ci, domin duk ƙofar abin da za a ci an rufe ta. Ina sai an zo gurin Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira, sai an zo gurin Al-Khabiru shine annabi. Malam ka duba kalmar da ya faɗa da aka kawo man likita, ƙwararren likitan nan, ya ce kai likita yi tafiyar ka, na sallame ka. Ya Rasulullahi, likita ne fa. Yace to me zai haɗa ni? Ba ni ba likita. To me yasa? Yace ni da ba na cin abinci sai ina jin yunwa, kuma idan na zo cin abincin sai in ci kaɗan. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai ba wannan ba duk faɗin duniya babu solution na samun lafiya a duniya. Duk likitan duniya da ka sani in ba nan ya biyo ba ya daki bango. Wannan ka'idar ka ɗauke ta za ka warke daga ciwon suga, hawan jini zai tafi. Kar ka ci abinci sai kana jin yunwa. Idan ka zo cin kuma ka zuba daidai gwargwadon iko ka bar shi, ka warke, ka warke. Wallahi har abada ba zai ƙara tashi. Wani ɗan uwa ya gaya mun da na je garin su, ya ce malam na ji a shafa ka faɗi wannan. Yace billahi lazi tun da na soma yin haka wallahi ban kuma zuwa asibiti ba. Ke kuma da ciwon suga ya kama ni, na rasa yadda zan yi. Yace kullum sai na ji lafiya a jikina.
Aikin annabi. Baya ga wannan fa babu wata hanya da za a kuma bi a samu lafiya. Wannan gudun da ake da asuba ba mafita ba ne. Mugun gudun da ake yi a ci kilomita nawa, eh, ka yi motsa jiki ne da kyau, yana da kyau, amma dai ka bi wannan hanya, ka ɗora abinci haƙi zuwa ƙahon zuciyarka, shi kenan komai gudun da za ka yi ba shi da amfani. To shugaba da aka kirawo, Sayyidina Ali ya ce da matan nan, baiwa Allah, kawo takarda. Ta ce, wace takarda? Ce takarda za ki ba mu, manzo Allah ya ce za mu ganki a hanya mu ce ki ba mu takarda. To kuma ga ki ke ce za'ina ce, ke ce za'ina, ga kina tafiya. Ta ce, ni na san ku ne ko kun san ni? Ki ba mu takarda, annabi ne ce ki ba mu. Ta ce wai ta bata san takarda ba. Malam, sai ta ji ƙarar zulfa ƙara ta fito waje. Ce ina zaton ko kanki ne takardar, ban sani ba. Fille shin kai wa manzo Allah. Ta ji abu dai ya fi ƙarfinta. Ta ce to ku dakata. Sai ta ɗauko kibiya, sai ta dinga tsefe tsakiyar kanta, sai ta ɗauko takardar, sai ta ba su. Suka ɗauko takarda suka kawo manzo Allah. Da aka buɗe takarda, sai ga takarda cewa wane ne ya rubuta takardar nan? Shine Hatibu ɗan Abi Balta'a, babban sahabi. To wannan laifin kashe mutum ake, kashe mutum ake. Amma sahabbai hankalin su ya tashi, suka ce kai mana izini mu kashe shi. Ina ka zo da shi. Manzo Allah ya ce, aka ce babban abin da aka gani da shugaba idafa shi, ya ce Haɗibu, me ya faru ka rubuta wannan takarda? Ya ce, ya Rasulallah, wallahi ban rubuta takardar nan don munafunci ba, don munafunci na rubuta ta. Ka ji dalili na, dalili na, duk da ya fara jerowa kan ya gama ma, manzo Allah ya ce, wallahi laqad sadaqakum, wallahi ya gaskiya, kan kuma jin wani ya tuhume shi da wani cewa ya an yafe masa. Kasan shi abu ne, an aka yi laifin ma ko Ubangiji aka yi wa shi sai ya ce ya yafe ba ku. Din ya zo ya ce asabtu hadda, na samu haddi ya Rasulullah, ka sa tsayen min da haddi. Me kai ya Rasulullah? Ka ji laifin da naje na tafka, sai an mun haddi. Ya faɗa. Manzo Allah ya ce to ɗaya. Ya zauna, ina zama jimawa kaɗan aka zo aka yi sallah a zahar. Ana yin sallah sai za mu ce, ya Rasulullah, to ni ne mai haddin nan, a tsayin min da shi. Awalan sakar sallai ta ma'ana, ba da ni kai sallah ba yanzu? Ya da ni kai sallah yanzu, a baya na kai sallar ce ƙwarai. To kuma har yanzu kai mai laifi ne, an yafe maka kai da to kuma ya tun da ya yarda, Allah ma ya yarda. To manzo Allah mai afuwa ne. Ba a taɓa ganin, na Aisha ta ce manzon Allah ba a taɓa masa laifi a kankin kansa ya ɗau mataki ba. Sayyidina Anas shekara 10 yana yi wa manzon Allah hidima. A shekara 10 nan ya ce manzon Allah bai taɓa ba shi bayani ba. Ya ce me isa kai kaza, bai taɓa gaya ba. Me isa ba kai kaza ba, bai taɓa gaya ba. Saboda shi shugabanmu ya san lamarin Allah cikin motsi da kawaici. Wannan kuma wata duniya ce mai zurfi kan sha'anin shugaba. Yasa har sai an je inda Allah yake cewa wa yusallimu taslima. In ka ga baka je nan ba, to akwai dogon tafiya har yanzu. Ka je kan wa yusallimu taslima, ka sallama ma wannan rayuwarsa shugaba. Billahi lazi sirrin Allah ce. Daidai ka fahimci iya abin da ka fahimta, wanda kuma ima furta sai ka ce ka sallama masa, ka sallama masa. In ba haka ba, ba za ka gane komai ba. Shi a gurinsa Da abun mamaki da rashin abun mamaki da abu ɗaya ne. Ai na faɗa a wani karatu, an taho daga yaƙi, ga doguwar tafiya kan a zo gida, abinci ya ƙare, guzuri ya ƙare. Wasu daga sahabbai masu kirki suka ce, ya Rasulallah, a yanka tagoyinmu don a samu abinci, a yanka tagoyinmu a samu abinci. Guda nawa aka zo nan da ta wannan da ta wannan da ta wannan da ta wannan? Da shi kenan, haka ya yi daidai, ya yi daidai, in ji shugaba. Suka tafi, ana tunanin a sassauke saradansu, a zo a soke su, a daidai su, a samu nama. Manzo Allah ya ce ku yi haka, ya yi daidai. Sai na Umar ya ga suna wannan shiri, ya ce ku tsaya, me ya faru? Suka ce ai ga abin da manzo Allah ya musu izini. Ke ku dakata. Ya to gurin manzo Allah, ya Rasulallah, su wane ne suka ce kai musu izinin su yanka tagoyinsu don a samu abinci? Eh, ƙwarai kuwa, in ji shugaba. Ya ce to ni ina ganin ina da shawara. Ce me shawara kai? Ce ai tunda kana cikin mu ba sai mun yanka tagoyi ba. To ya za a yi? Ya ce kowa ya kawo ragowar abin da yake hannunsa mu zubi a gaban ka. Idan ka ɗora hannunka kai addu'a, sai mu ɗebi abin ma da ya fi ƙarfin mu ma gaba. Sai manzo Allah ya ce hakan ma yayi. To me a gurin sa wanda yake da wannan manzila, kai a ganin ka ya yake? Saboda haka shugaba aikin Allah ne, aikin Allah ne. Babban haɗari, kada a takawa Allah jallaye da ishata, kar a matso gurin nan. Ina kira gare mu yan uwa da harshen nasiha, idan fitina ta taso ta kowace iri, in ka sa baki ba kai laifi ba. Amma kaga wannan abubuwan da za a ce wai gashi ana tattaunawa, to ba ruwanka, kar ka shiga. Idan za a biyo hanya mafi kyau akan ɗaukan mataki, to abu wannan da kai. Amma zaman majalisa ka tattauna akan irin wannan, kar ka shiga, kar ka shiga. Idan ka buɗe wayarka ka ga ariyar da za a yi wannan maganar, to canja wannan gurin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai Ubangiji ya yi bulokin ɗin ruhin mutum gaba ɗaya.
La ilaha illallah.
Bayya sauƙaƙawa a kundin tsarin mulkinsa, bai yadda, bai ba da damar a yi masa zaƙin baki ya ce ya abuwa ba. Ba ruwanka da wannan ɓangare. Tun da kaji yana gaya masa istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan lan yaghfir Allahu lahum.
La ilaha illallah.
Kuma fadar zatin Allah ce take faɗan wannan, take gaya mana, tare da cewa shi da ya harara abu, Allah yin abin ka je ka jawo kanka bala'in da ba za ka iya ci ba. Amma waɗanda suke Alƙali Iyad, Allah ya saka mata alkhairi, wallahi bai bar nukuda ɗaya a cikin nan ba sai da ya faɗa. Kalma wacce a cikinta akwai rashin ladabi, to wai suwa aka yi wa izinin in an zo su faɗa ma? Sai da dinga bayani daki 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 daki. Ce a matsayinka na malami kurum, wanda kai ba za ka iya sawa ba, ba za ka iya hanawa ba, a faɗi wata kalma ga janibin annabi, kai kuma ka zo ka maimaita ta. Alƙali ya ce a kama mutum. Ce to ai ba ni na faɗa ba. Ce to waye ce ka faɗa?
Allah.
Baka san sunansa Muhammadu ba?
Sallallahu alaihi wasallam.
To a fadar Allah sunansa kenan. To duk abin da ka san zai matso ya soki wannan hamdu, kar ka shiga, domin haɗarin jirgin sama ne nan gurin, wanda an yi shi sai dai ka ce Allah ya gafarta musu. To nan ba gafaran ma gaba ɗaya, babu ita, ba afuwa. Saboda haka mu kiyaye alfarma annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan malamai za su haɗu su ɗau wani mataki, to wannan fabiha wa ni'ma. Eh, madalla da wannan aiki da za a yi.
Amma kai wa gairuhum kurin ka je ka dinga buɗewa, balle ma a ce a yi mummunan rashin sa'a ka kuma ɗauka ka yi postin ka tura, to ka shirya ansar da za ka ba wa Allah, saboda baya saurarawa. Yana cewa da sahabbai, yana gaya wa manzon Allah, wa'annan masoyanka ne, ka yi haƙuri da su, wasu bir nafsaka ma'allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Ka tsauna da su, ka yi haƙuri da su. Ran nan kuma da suka je suka zauna, zaman ya takura shi, sai ga ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabi. Da zuba ja iya haƙura a zauna da su, amma can ƙarshe ce inna zalikum kana yuzin nabiyya wa yastahi minkum wallahu la yastahi min al-haq. Nan gurin akwai ban tsoro, mashhadodi ne na annabi masu ban tsoro. Eh, harshen nasiha gare mu gaba ɗaya, mu girmama shi, mu so shi, mu sa shi a gaba. Allah ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Wannan wata irin duniya ce da duk ƙarfin ganin ka ba za ka ji ƙarshen ta wallahi, kuma a kansa Allah ya tabbatar da ita. Isa lallai ɗan uwa ku gode Allah, kuma mu ƙara himma wajen tsayawa ƙofarsa da ganin girmansa da yi masa hidima har Allah Ubangiji ya yarda mu masoyansa ne da hakika. Wassalamu alaikum.
Allah saka da alheri.
Ibrahim Kabir mai Ashafa, Allah ya saka da alheri da wannan. Haka yanzu abin.